Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Dukkanin godiya su ƙara tabbata ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, madawwami kuma maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugaban halitta, jagora, imami, Annabi Muhammad tare da ahalinsa da iyalansa, sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, a karo na biyu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku kai tsaye a cikin shirinmu da ya saba zuwar muku na tambayoyin watan azumin Ramadana. Shirin da ya ƙunshi tirin tambayoyi mabambanta a cikin addinin Musulunci waɗanda akan ba da su ga mata da kuma maza domin ba su damar amsa wannan tambaya, wanda kuma idan sun amsa, wato akan ba su kyautarsu. A har kullum sunana Fahad Kabir Maitata, kuma mu ne muke gabatar da wannan shiri da kuma ɗaukar nauyinsa baki ɗaya. Shirin mun fara shi ne tun daga wato farkon watan azumin Ramadan, in za mu iya tuna kamar 5 ga wata muka fara zuwa wannan lokaci. Wannan shine kashi wato na bakwai kenan cikin shirin na tambayoyin watan azumin Ramadan. Kuma baya ga wannan shirin, wato mukan wallafa dukkanin shirye-shiryen namu da suka gabata a cikin kafafenmu, musamman a shafinmu na YouTube da kuma shafinmu na Facebook. Da idan kun je za ku iya duba kai tsaye kuma ku gani na sauran shirye-shiryenmu da suka gabata a sauran ranaku. Kuma cikin waɗannan da suka gabata an samu wasu da suka yi nasara daga ɓangaren mata, haka an samu wasu da suka yi nasara daga ɓangaren maza. An kuma samu wasu daga ciki waɗanda ba su yi nasara ba a wasu lokutan. Ina ganin sabida yanayi na lokaci za mu fara kai tsaye, za mu tafi cikin shirin namu. Duba da cewar yau cikin amincin Allah, Allah ya ba mu iko mun shigo cikin shirin akan lokaci kamar yadda muka ambata. Ɗan ƙarukan lokutan da aka samu 'yan mintuna ne, wanda waɗannan mintuna kuma akan iya samun su bisa dalilai mabambanta, wanda muke roƙon Allah ya yafe mana. Ina ganin bari mu je ga ɗauko mutum na farko cikin wannan shiri, ko dai mace ko kuma namiji, wanda za mu tafi cikin shirin kai tsaye. Bari mu.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum, da wa muke tare daga ina?
Muhammad Abdullahi daga Enugu.
Salamu alaikum. Malam Muhammad Abdullahi daga Enugu.
Yeah.
Ga ka a cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadana.
Masha Allah.
Zagayen farko na maza kenan cikin wannan shiri. Kai tsaye za mu je, za ka karanta Suratul Fatiha.
Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Barakallahu fina fika Malam Muhammad daga wato Enugu. Ka shirya? Za mu je ga tambayar ka ta farko a zagayen maza na farko.
To, bismillah.
Idan ka amsa wannan tambayar za ka samu kyautarka wacce za a tura maka kai tsaye a cikin asusun bankinka, wato cikin bankinka kenan. Za ka karanto lambar asusu a tura maka kai tsaye idan ka amsa kenan. In kuma baka samu nasarar amsa ba, Za mu je ga wani a zagayen maza na farko.
Okay.
Tambayar tana cewa Amru bin al-As sahabi ne, lokacin da yake rubuta hadisi, Annabi ya yi masa wata kalma. Me Annabi ya ce masa? Ka ji tambayar?
Eh, na ji tambaya.
To in dai ka ji ta daidai, amsar ake nema. Lokacin da Amru bin al-As sahabin Annabi ne yake rubuta hadisan Annabi, akwai wata kalma da Annabi ya gaya masa. Me Annabi ya ce masa?
Okay.
Kana da minti 3, muna da minti 54.
Okay. Ce masa ya yi lokacin da yake rubuta hadisin, yake masa ya rubuta hadisin ba tare da an samu kuskure a ciki ba, kuma ya rubuta shi a cikin natsuwa. Ko? Ina ga haka ne.
Ita ce amsarka?
Eh.
Ita ce amsar?
Eh.
To, tambaya ta gaba tana cewa a cikin mata wace ce ta biyu wacce ta fara yin shahada? Sannan kuma wace ce ta farko?
Ina ga ta farko Hauwa'u ce. Ta biyu kuma
Na.
Ta biyu kuma ina ga Maryam ce. Dan ban yi mistake ba to.
Ita ce? Su ne lissafin? Ita ce amsa?
Eh, ita na faɗa dai.
Hmm?
Eh.
To, ga tambaya ta ƙarshe.
To.
A cikin mata wace ce mace ta farko da ta fara musulunta? A cikin mutane farko da suka fara musulunta, mutane bakwan farko da suka fara musulunta. Ka ji tambayar?
Eh, na ji.
To kana da minti 1 ya rage ma cikin mintunanka.
To, ina ga Hauwa'u ce dai har yanzu.
Hauwa'u ce? Ita ce amsarka?
Eh.
Ita ce amsarka?
Yes, ita ce.
To muna godiya Malam Muhammad daga Enugu da ƙoƙarinka cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan na wannan rana, zagayen maza na farko kenan, inda Malam Muhammad ya zo ya kuma yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinsa, sai dai amsoshin bai ba da su ba a cikin jerin tambayoyin da aka yi masa. Na. Bari mu je ga wani namijin a zagayen maza na farko. Daman muna ba wa maza dama sau biyu ne, kuma ba wa mata dama sau biyu a kowane gaɓa. Bari mu je ga ɗauko wani namijin don ba shi dama cikin wannan tambayar. Ko Allah zai sa ya samu nasara, in kuma aka samu akasin haka sai mu miƙa tambayar zuwa ga maza. Salamu alaikum, da wa muke tare? Salamu alaikum, da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare daga ina?
Ai, kana tare da Muhammad da Cross River.
Da wa muke tare?
Kana tare da Muhammad da Cross River.
Muhammad daga ina?
Cross River.
To Muhammad daga Cross River, ga ka a cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan, za ka karanta suratul Fatiha. Bismillah.
Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Barakallahu fina fik, amma a ringa kula da Fatiha sosai. Za mu je ga wannan tambayar. Kana tare da mu?
Eh, ina tare da
Kana tare da mu?
Ina tare da kai, ina tare da kai.
To ga tambayar ka.
Eh, ina jin ka.
Nawa ne adadin sahabbai waɗanda suka fi kowa rawaito hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ka ji tambayar?
To, Na ji.
Nawa ne sahabban Annabi waɗanda mutum nawa ne suka fi kowa rawaito hadisan Annabi? Ka ji tambayar?
Eh, wallahi wannan na ji ka, wallahi wannan ban da an san shi gaskiya. Kar yi karya.
To, daman minti ukunka ya fara 12 daidai. To, za mu je ga tambaya ta gaba.
Ah, ina jin ka.
Kana jin mu?
Eh, ina ji, ina ji.
Abu Hurairata ɗaya ne daga cikin jerin waɗanda suka ɗaya ne daga cikin waɗanda suka rawaito hadisan Annabi. Za ka iya bayyana adadin hadisan da Abu Hurairata ya rawaito?
Eh, yes. Ai,
Na.
wallahi ba zan iya ba. Hadisi na yi, amma suna da yawa. Na yi karatu wasu, amma dai suna da yawa gaskiya, ba zan iya tuna yanzu.
To tambaya ta gaba fa.
Saboda lokacin da ina karatu ina da amsoshi, amma yanzu neman kuɗi ana.
To a je ga tambaya ta gaba ko kuma dai abin ya gagare ka.
To a jira ya tambaya gaban ji abin da yake gaba.
To muna godiya sosai. To tambaya ta gaba tana cewa Abdullahi bin Umar da kuma Anas bin Malik sun rawaito hadisai mabambanta. Kowanne wani adadi ya rawaito?
Eh, wallahi duk waɗannan ban da amsoshin su gaskiya.
To ka ba da gari kenan, Malam Muhammad. Hmm?
Eh, ina jin.
To Malam Muhammad ya bayyana cewar bai da amsoshinsu, kuma shine mutum na biyu a zagayen farko na maza waɗanda ka ce ba ka da amsoshinsu ko? Malam Muhammad kusan ya bayyana cewar bai da amsoshin waɗannan tambayoyin. A zagayen farko na maza kenan an fara da su, kuma ga yanda al'amuran suke kayawa. Ina ganin bari mu je ga miƙa ita wannan tambayar a matsayin garaɓasa ga zagayen mata, ko Allah zai ba wata daga cikin jerin mata nasara ta samu nasarar amsa ita wannan tambayar. Bari mu je ga ɗauko mata a cikin wannan shiri na tambayoyin watan azumin Ramadan da ya saba zuwar muku cikin watan azumin Ramadana a jerin ranakun da kuma tsallaken kwanaki ƙwaya ɗaya-ɗaya a tsakani. Bari mu je ga ɗauko wata daga cikin jerin mata mu ba su dama na bonus a cikin wannan tambaya da ta gagari kwandila daga ɓangaren maza a daidai wannan lokaci. To matan kuma su ma kamar dai sun ɗan noƙe. Azumin Ramadan zagayen farko kenan na wato maza, wanda a iya cewa abubuwan dai ga su ga yanda suke tafiya, maybe yanayi na na'ura ya ɗan ba mu tangarɗa. Kusan komai ya ɗan tsaya mana cak sabida yanayi na na'ura ko kuma yanayi na sadarwa.
Da maybe muka samu tsaiko da shi a daidai wannan gaɓar. To yanayin yana ta dabarbarce mana. Na'am, to ina jin yanayin ya ɗan ba mu dama a daidai yanzu. Bari mu je ga ɗauko ɗaya daga cikin jerin mata. Yanayi na sadarwa ne ya sanya aka samu waɗannan nukusani ko aka samu shi wannan nukusani a daidai wannan gaɓar kuma aka samu tsaiko. Bari mu ɗauko mata domin ba su dama cikin wannan garaɓasa. Da fatan dai kuna tare da mu, kuna sauraron mu, kuna jin mu? Saboda ba mu da tabbacin cewar kuna jin mu ɗin sakamakon yanayin sadarwar ga shi ga yanda yake. To. Salamu alaikum, da wa muke tare? Wa alaikum salam. To, yanayin sadarwar gashi kuma ya sauke ta da kansa. Ba mu san wato me yake faruwa ba. Ba za mu iya gane ku dai, da fatan dai kuna masu kallon mu kai tsaye, kuna sauraron mu, kuna jin mu. Sabida mu daga nan ba ma iya gane haka sabida yanayin da sadarwar yake ta ba mu wato tangarɗa. Ba mu san kuma daga ina hakan take faruwa ba. Salamu alaikum, da wa muke tare? Wa alaikum salam, da wa muke tare daga ina? Da wa muke tare daga ina? To Malama Ummu Salama daga Kano. Ga ki cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan, kai tsaye karanta suratul Fatiha mu je zuwa.
Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To, malam.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم.
Barakallahu fina wa fiki. Malama Ummu Salama, za a baki bonus daga ɓangaren maza da ba su kai ga ansa ba a zagayensu na farko.
وفيك بارك الله. Okay.
Kin shirya?
Eh, ina ji.
Tambayar tana cewa nawa ne adadin sahabbai da suka fara kawo ko rawaito hadisin Annabi? Mutum shida daga cikin sahabbai, wato mutum nawa ne suka fara rawaito ko kuma fitattu waɗanda suka, akwai sahabbai da yawa da suka rawaito, amma fitattu na gaba-gaba sanannu mutum nawa ne waɗanda suka fara rawaito hadisi, su nawa ne?
Umar bin Khattab.
Ma'ana suka rawaito shi da yawa. Kin fahimci tambayar?
Ina tunanin waɗanda suka fara rawaito hadisi.
Kina ji?
Eh.
Bari ki ji.
Eh.
Tambayar cewa take, tambayar cewa take, tambayar cewa take, mutane nawa ne a cikin sahabbai waɗanda suka fi kowa rawaito hadisin Annabi?
Eh.
Su nawa ne? Kin ji tambayar?
Eh.
Kin ji tambayar?
Eh, na ji.
To kai tsaye mu je domin ba da amsa.
Wanda hadisin su ya na kowa yawa ko?
To kai tsaye mu je domin ba da amsa.
Ok. Akwai Abu Huraira.
Na'am, mutum nawa ne?
Ok, mutum nawa ne kawai zan faɗa?
Ita ce tambayar da aka miki, kina cikin lokacin ki fa.
Ok. Mutum bakwai. Hadisinsu ya fi kowa yawa.
Mhm.
Ok, sai na faɗi sunayen?
To, ita ce amsar?
Eh.
Ita ce amsar?
Eh. Mutum bakwai ne ko ne?
To, tambaya ta gaba tana cewa Abu Hurairata yana ɗaya daga cikinsu.
Eh.
Aƙalla hadisai nawa ya rawaito?
Guda dubu ne? Ɗari.
Na'am, ke muke saurare.
Gaskiya na san wannan amsa amma kuma na manta adadin. Mu je ta gaba, na manta adadin gaskiya.
To, mu je ga tambaya ta gaba kenan. Tambaya ta gaba tana cewa Abdullahi bin Umar da Anas bin Malik kowanne hadisai nawa ya rawaito daga shugaban halitta?
Abu Huraira da Anas bin Malik. Anas bin Malik guda 30 da a'a guda 50 ko nawa ne? Guda
Kina da 'yan sakanni har yanzu Ummu Salama, in kuma kin ba da gari to.
Wallahi gaskiya na ba da gari. Na san amsa yanzu kuma ta gudu. Na ba da gari amma mu je.
Na'am.
Ina jin ka.
To, kin ba da gari a daidai gaɓar da lokacin ki ya cika, kuma daman su ne tambayoyin ƙwaya uku gabaki ɗaya waɗanda aka buƙaci ki ba da amsa.
Ok.
Sai dai kin yi iya ƙoƙarin ki don ganin kin ba da wannan amsar, amma hakan ba ta kai ga samuwa ba. Malama Ummu Salama daga Kano, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan yunƙuri naki da shigowa cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan a daidai wannan gaɓar.
To na gode, sai anjima.
To, yanayi dai na sadarwa
Na gode, sai anjima.
To, masha Allah. Garaɓasa kenan wanda aka ba mata kuma ba su kai ga samun nasarar amsa ba. Zagayen maza na farko da ya gushe kenan. Yanzu za mu je ga zagayen mata na farko a cikin wannan shirin na tambayoyin watan azumin Ramadan. Ba mu sani ba ko su ɓangaren matan za su yi wa tasu tambayar bugu ɗaya ko kuma sura ɗaya ƙwale da ake cewa. Amma yanayin sadarwar ne na yau yana matuƙar ba mu ciwon kai, za a iya cewa, ko kuma yana matuƙar ba da abin da ba haka ake so ba. Yanayin sadarwar na yau ya lalace da yawa. Za mu je ga wato zagayen mata na farko cikin wannan shiri na tambayoyin watan azumin Ramadan. Bari mu ɗauko mace ta farko a cikin shirin wanda za su kuma ɗauki tambayar su a ka. Idan Allah ya ba su nasara sun samu nasara, to a iya cewa sun shigo da ƙarfinsu ko sun yunƙuro da ƙarfinsu. Idan kuma aka samu wani abu akasin haka, to a iya cewa lamarin ya canza salo ko kuma a ce lamarin ya sha bamban. Bari mu je ga mace ta farko a cikin shirin ko kuma a ɓangaren su mata. Salamu alaikum, da wa muke tare? Salamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum salam.
Ummu Fatima ne yau kuma.
Na'am, da wa muke? Daga ina, da wa muke tare daga ina?
Ummu Fatima ne daga Nijar.
To, Ummu Fatima daga ina?
Daga Nijar.
To, Malama Ummu Fatima, ga ki cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan. Za ki karanta suratul Fatiha kai tsaye.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Amin. Barakallahu fina wa fiki, Malama Fatima daga ƙasar Nijar, da wannan kyakkyawar suratul Fatiha. Kai tsaye za mu je ga tambayar ki ta farko. Zagayen ku na farko kenan ɓangaren mata. In Allah ya sa kun yi nasara, a iya cewa to kun fara nuna alamun samun nasara a wannan rana. Tambayar tana cewa, wane sahabi ne ya fara rubuta Alƙur'ani a cikin Ƙuraishawa? Kin ji tambayar?
Eh.
To bismillah, za ki ba da amsa. Kina da minti 3, muna da minti 15 a nan.
Shine Usman bin Affan. Shine ya fara rubuta Alkur'ani. A zamaninsa ma ne aka fara rubuta Alkur'ani.
Ita ce amsar?
Eh.
Ita ce amsar?
Eh.
Ga tambaya ta gaba. Alƙur'ani yana da sunaye da ɗan dama. Kin fahimta?
Eh.
Na?
Sunaye kaman.
Amma Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kira sunan Alƙur'ani da wasu sunaye ƙwaya uku. Alƙur'ani yana da sunaye da dama. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kira sunan Alƙur'ani da wasu sunaye ƙwaya uku. Za ki ba mu su.
Akwai Azzikir, akwai Annur, akwai kuma Alkur'ani kamar yadda aka kira yanzu.
Na'am, ita ce amsar?
Akwai kuma.
Ita ce amsar?
Eh, to ita ke.
Za mu je da tambaya ta gaba kuma kina da sauran minti 1. Tambaya ta gaba tana cewa ana kiran Alƙur'ani Al-Mushaf. Wa ya sanya masa wannan suna? Ana kiran sunan Alƙur'ani da Al-Mushaf. Wa ya sanya masa wannan suna?
Larabawa ne suka sa wannan suna Al-Mushaf Sharif.
Ba ƙabilar da suka sanya masa sunan ba, cewa aka yi wa ya sanya masa suna?
Cikin sahabbai. Gaskiya na manta.
'Yan minti, 'yan daƙiƙu suka rage miki, Malama Ummu Fatima. Muna godiya da gudunmuwarki da ƙoƙarinki cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan, Malama Fatima, wato Ummu Fatima. Sannu da ƙoƙari ƙwarai da gaske, mace ta farko kenan a cikin zagayen maza, wato a cikin zagayen mata Na wannan rana. Bari mu je ga mace ta biyu don yanayin sadarwa. Shiri na tambayoyin watan azumin Ramadan. Yawwa to, ina jin yanayin na sadarwar sai yanzu ya dawo. To, a yi mana afuwa, yanayin sadarwar ne yake ta ba mu tangarɗa, shi yasa akan samu tsaiko nan da can na jinkirin yin wasu abubuwa. To amma na san masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye sun lura da haka, kuma na san akwai uzuri da za su bayar akan haka. Yanayin sadarwar baya ba mu abin da muke so a daidai wannan lokaci. Bari mu je ga wata macen cikin jerin mata domin shigowa cikin shirin da kuma ba ta tambaya a zagayen mata na wato na farko kenan. Malama Ummu Fatima daga ƙasar Nijar ita ce ta farko da ta shigo, wanda kuma ta yi yunƙuri da ƙoƙarinta don ganin ta ba da amsa, sai dai al'amarin bai kai ga ba ta damar amsawa ba. To ita ma wannan macen gashi mun ɗauko ta, amma maybe yanayi na sadarwar ya sauke ta. Al'amarin sadarwar na yau gaskiya ya ɗan ci kuɗi da dama, ya ci kumarɗe. Ba za mu iya sanin asalin abin da ya sa haifar hakan ba, amma dai kam ƙwarai yanayin sadarwar yana ta wahalar da mutane sosai, ko in ce yana wahalar da mu cikin shirin namu na yau. Bari mu kai ga ɗauko wata macen a ciki domin ba ta dama. Salamu alaikum, da wa muke tare? Salamu alaikum, da wa muke tare? Malama Fatima daga Kano, kai tsaye ga ki a cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan. To masha Allah, za ki karanta suratul Fatiha.
Network ɗin naka ne, sai addu'a.
Eh, yau yanayin sadarwar yana ba mu da matsala sosai. Za ki karanta suratul Fatiha. Na'am, kina tare da mu?
Ko za ka sa apply mode sai ka cire.
Kina tare da mu?
Network ɗin zai tsaya.
Yanayin sadarwar tun ɗazu muna ta ƙoƙarin gwada. Na'am. To, yanayin sadarwar ƙwarai yau ya ci mana sosai. Bari.
Kuna tare da mu kai tsaye. Amma dai gaskiya network ɗin ya yi matuƙar zama wani iri, ba yanayin da ake so ba. Bari in ba da dama don yin magana. Kuna tare da mu yanzu? To, alamu sun nuna cewar kamar yanzu haka an ɗan samu sassauci na yanayin. Bari mu je ga ɗauko wata daga cikin jerin mata. A zagayen mata na farko muke har yanzu. Amma yanayin network ɗin ƙwarai yau yana wahalarwa ƙwarai da gaske.
Salamu wa rahmatullah.
Salamu alaikum, da wa muke tare? Wa alaikum salam, wa muke tare da ita daga ina?
Maryam Ibrahim daga Lagos.
Malama Maryam Ibrahim daga Lagos, bismillah, ga ki cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan na wannan rana.
Masha Allah.
Za ki karanta suratul Fatiha kai tsaye.
Na'am, masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Barakallahu fina wa fiki, Malama Maryam daga jihar Lagos. Zagayen mata kenan na farko, ke ce kuma mace ta biyu. Za mu je ga tambayar ku kai tsaye.
Na'am, insha Allah.
Tambayar tana cewa ya halatta a yi sallar gawa sama da ɗaya? Sannan kuma kamar yaya za a yi idan ya halatta ɗin? Kin gane?
Na'am.
Idan kuma ba haka ba ne, me yasa? Zan ƙara tambayar.
Okay.
Ya halatta a yi sallar gawa sama da ɗaya ko a yi wa gawa sallah sama da ɗaya? Idan ya halatta, to kamar ya bambancin sama da ɗayan yake? Idan kuma bai halatta ba, meye dalili? Kin ji tambayar?
Eh.
Kina da minti 3, muna da 27. Bismillah.
Na'am. Ya halatta a yi sallar gawa sama da ɗaya a lokaci guda idan gawawwakin sun fi ɗaya. Na'am.
Na'am, muna sauraron ki.
Idan gawawwakin sun fi ɗaya, ya halatta a yi sallar su a lokaci ɗaya.
Muna tare da Za ki nanata amsar har yanzu wato amsar bata fito.
Ya halatta a yi sallar gawawwaki sama da ɗaya a lokaci guda. Idan gawa ɗaya, eh, tabbas ya halatta a yi sallar su a lokaci ɗaya. Kamar irin namiji a gaba kusa da liman, sai yaro, sai mace, sai yarinya.
Na'am.
Na'am.
Ita ce tambayar? Ita ce amsar?
Eh.
Ga tambaya ta gaba.
Na'am.
Tambaya ta gaba tana cewa a cikin mata gabaki ɗaya wacce ce tafi kowace mace rawaito hadisi?
Sannan kuma nawa ne adadin hadisin da ta rawaito? Minti ɗaya kike da shi.
A cikin mata?
Na.
Aisha, Nana Aisha.
Na.
Eh. Sai tambaya ta gaba, Nana Aisha ce wadda.
To hadisi Cewa aka yi a cikin mata wacce ce tafi kowace mace rawaito hadisi, sannan hadisi nawa ta rawaito?
Na'am, ta rawaito hadisai guda 2,210.
Ita ce amsar?
Na'am.
To za mu je tambaya ta gaba cikin 'yan daƙiƙun lokuta da kike da su.
Na'am, insha Allah.
An yi yaƙi da dama daban-daban a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaƙin Ahzab da aka yi shi a wane wata aka yi shi?
Yaƙin Azab.
Ahzab.
Azhab. A wani wata aka yi shi? An yi yaƙin Azab a watan
Malama Maryama, lokacinki ya cika a daidai wannan gaɓar. Kin yi ƙoƙari wajen ba da wannan amsar a zagayen mata na farko kenan, kuma ke ce mace ta biyu da aka ɗauko duk da tutsu da aka samu da na'ura. Kuma ƙwarai kin yi ƙoƙari, muna godiya sosai, fatan za ki kasance da mu, wataƙila mai kya iya jin wannan amsar. Bari mu je ga miƙa wannan tambayar a matsayin bonus ga ɓangaren maza. In Allah ya ba wani namijin ya ɗauke ta, to shi kenan. Bari mu je ga mutum na farko, ko kuma ba a samu wanda ya ɗauka ba sai mu tafi ga zagayen su. Salamu alaikum, da wa muke tare? Da wa muke tare?
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Na'am, da wa muke tare daga ina? Da wa muke tare daga ina? Salamu alaikum, da wa muke tare daga ina? To wannan da karan kansa ya kulle.
Sagir Bello daga nan jihar Kaduna.
To Malam Sagiru Bello, kai tsaye ga ka cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan, kuna da bonus daga ɓangaren mata. Bismillah, za ka karanta suratul Fatiha kafin ka kai gaba da amsa.
To, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Amin, barakallahu fina. To kai tsaye za mu je ga tambayar. Tambayar ba ita ce halastacciyar tambayar ku ɓangaren maza ba, bonus ce ko garaɓasa daga ɓangaren mata da ba su kai ga amsa ba a zagayen su na farko. Tambayar tana cewa ya halatta a yi sallar gawa sama da ɗaya? Idan amsar cewar ya halatta ne, to yaya sallar za ta kasance? Idan kuma bai halatta ba, me yasa? Ka ji tambayar?
Eh, na ji.
Muna da 33, kana da minti 3. Bismillah.
To, ya halatta a yi sallar gawa sama da ɗaya. Kamar misali idan ɗan uwanku mamaci ya mutu a wani ƙasas ko a wani waje wanda ba za ku iya kawo shi ba ko kuma a can za a binne shi, to idan an mishi sallar gawa a can kuma a nan za ku iya mishi sallar gawa. Kana tare da ni?
Na'am, ita ce amsa?
Eh.
Tambaya ta gaba. A cikin mata wacce ce ta fi kowace mace rawaito hadisin shugaba sallallahu alaihi wasallam, sannan hadisi nawa ta rawaito gabaki ɗaya?
Nana Aisha. Kuma ta rawaito hadisi guda 2010.
Ita ce amsar?
Na'am.
Za mu je ga tambaya ta gaba wanda ita ce ta ƙarshe.
An yi yaƙuƙuna daban-daban da dama a shekarun baya ko a wancan lokacin. Daga ciki akwai yaƙin Ahzab. Yaƙin Ahzab da aka yi shi a wane wata aka yi wannan yaƙi?
Ahzab?
Na'am.
An yi yaƙin Ahzab a watan Zulƙida.
Na'am, ita ce amsar?
Na'am.
To muna godiya sosai. Malam wa kace?
Malam Sagiru.
To Malam Sagir daga jihar Kaduna, muna taya ka murna ƙwarai da samun nasara ta shigowa cikin wannan shiri da kuma ba da gudunmuwarka daidai gwargwadon ilimi, wanda za mu yi fatan mu bi ka kasance da mu har zuwa ƙarshen wannan shirin don ganin yadda za ta kaya. Malam Sagiru daga jihar Kaduna. Bonus kenan ta mata da aka ba maza. Bari mu je ga bawa mutum na gaba wannan bonus ɗin. In ya kai ga amsawa to shi kenan, in bai kai ga amsawa ba sai mu tafi zagayen maza wanda daman zagayen su ake. Salamu alaikum, da wa muke tare? Salamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Akramakallah, barka da yamma.
Masha Allahu, wa muke tare da shi daga ina?
Malam, kana tare da Jamilu Abdulrahman daga nan Kano.
To, Malam Jamil daga ina?
Daga Kano, malam.
To masha Allah, ga ka cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan, kai tsaye zaka karanta suratul Fatiha, bismillah.
To malam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Na'am.
Amin. Barakallahu fina wa fika. Kai tsaye bonus ce ta mata da ba su amsa ba aka dawo da ita ɓangaren ku, ko Allah zai sa ku yi nasara a matsayin bonus, ba ita ce asalin tambayar ku ba, ba kuma a zagayen ku ba ne.
Na'am malam.
Tambayar tana cewa ya halatta a yi sallar gawa sama da ɗaya? Idan ya halatta, ba mu misalai kamar guda biyu zuwa uku. Idan bai halatta ba kuma, menene dalili? Ka ji tambayar?
Na'am malam, na ji.
Muna da minti 37, kana da minti 3, bismillah.
Malam. Insha Allah. Malam, na ce sallar gawa, ana iya yin sallar gawa sama da ɗaya saboda akwai salatul ghaib wacce idan mutum ya rasu ana iya masa, kamar wanda ya rasu a Saudiyya, ko da a can an sallace, nan za a iya masa sallah, kamar wasu su yi, wasu ma nan su ƙara yi, ko an yi masa sama da ɗaya, wannan babu mishkila insha Allah. Shine sallah ake ce mata sallar ga'ib. Wanda ya rasu a wani guri an masa sallah, amma nan za a iya sallata tunda annabi ya yi. An kashe wani sahabi a wani guri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja mutanensa ya ce to tunda ba nan aka binne ba, su ta yi masa sallah, kuma yi masa sallah yi da sahabbansa. Wannan shine insha Allah.
Ita ce amsar?
Insha Allah malam.
Tambayar ka san ta ce ka ba da misali biyu zuwa uku.
Eh, misali na farko ita ce muke ce mata sallar ga'ib. Misali na biyu kuma annabi ya yi. Misali na uku kuma a tabbas babu laifi idan an yi ta sama da sau ɗaya. In an yi ta sama da sau ɗaya. Wannan su ne misalan da na kawo bakin gwargwadon ilimi. Tun daga annabi ya yi, to da shi ake koyi gaskiya.
Bari mu je ga tambaya ta gaba. Bari mu je ga tambaya ta gaba. A cikin mata wace ce tafi kowa rawaito hadisin annabi? Sannan kuma nawa ne adadin hadisanta da ta rawaito?
Wannan ita ce Aisha radiyallahu anha, Matar Sayyidina, yar gidan Sayyidina Abubakar, hadisin da ta rawaito hadisai ne ƙwaya 550. Duk da na ji wasu suna cewa 2000, ba su kai 2000 ba gaskiya. Abu Huraira yana gabanta da yawan hadisi, ita kuma hadisanta 500 ne wanda ta rawaito da 50. Don haka malam, wannan ita ce fahimtar da ne gaskiya.
Tambaya ta gaba wadda ita ce ta ƙarshe kuma daman minti ɗaya ya rage maka shine ko 'yan daƙiƙu suka rage ma.
Na'am.
An yi yaƙi daban-daban da dama a wancan lokacin. Yaƙin Ahzab da aka yi wanda yana ɗaya daga ciki, a wane wata aka yi shi?
Malam, an yi yaƙin Ahzabu a watan an yi yaƙin Ahzabu a wata na uku. A wata na uku ne aka rawa kallon.
Na, to muna godiya Malam Jamilu ko daga Kano.
Eh, insha Allah.
Muna matuƙar godiya cikin gudunmuwarka da ka bayar a cikin wannan shiri na tambayoyin watan azumin Ramadan, wanda kai ma ka yi ƙoƙari ƙwarai, amma akwai gyare-gyare kamar na baya shi ma da ya sauka, shi ma akwai gyare-gyare ƙwarai da gaske, daga Kaduna kenan. To maybe in kuna tare da mu cikin ƙarshen shirin kwa iya dawowa maybe ku duba gyare-gyaren ku da kuka yi in dama ta bayar don samun wannan nasara, duk da bonus ce ba tsayayyar amsa ba. Zagaye biyu ɓangaren maza, zagaye na biyu, bari mu je ga ɗauko namiji cikin asalin tambayar maza a wannan zagaye na biyu don duba yiwuwar ba da amsa. Mutum na farko, salamu alaikum, da wa muke tare? Salamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum assalam rahmatullah.
Wa muke tare da shi daga ina?
Kana tare da Jafar daga Sokoto.
Malam Jafar daga Sokoto, ga ka cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadana. Bismillah, karanta suratul Fatiha.
Ok, to ba damuwa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Barakallahu fina fika. Malam Tukur kace ko?
Jafar.
Malam Jafar daga jihar Sokoto. Zagayen maza na biyu kenan a daidai wannan gaɓar. Ga tambayar ka kai tsaye. Tambayar ka tana cewa idan aka tashi alkiyama ko ranar tashin alkiyama, wani aiki na bayi za a fara dubawa? Sannan an duba wannan aikin, menene zai biyo baya? Ka ji tambayar?
Eh, a ƙara maimaita min.
Ranar tashin alkiyama idan aka tashi dukkanin bayi, wani aiki Ubangiji Subhanahu wata'ala zai fara dubawa, wani aiki za a fara dubawa cikin aikin bayi? Sannan an duba wannan aiki, menene abin da zai biyo baya? Ka ji tambayar?
Eh, na ji tambayan.
Kana da minti 3, muna da 43, bismillah. Na'am, kai muke saurare, Malam Jafar. To, zagayen maza na farko na biyu, mutum na farko ya ajiye kujerarsa, ma'ana ya jingine maza ya kuma sauka. Bari mu je ga mutum na biyu don ba ku dama a zagayen ku na biyu. Salamu alaikum, da wa muke tare daga ina?
Wa alaikum salam wa
Da wa muke tare daga ina?
rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am?
Na ce kana tare da Umar.
Malam Umar daga ina?
Umar daga Port Harcourt.
Daga ina? Daga ina Malam Umar?
Port Harcourt.
Daga Port Harcourt.
Bismillah, ga ka cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan, za ka karanta suratul Fatiha.
Na'am. Ok to. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Amin. Barakallahu fina wa fika, Malam Umar. Ga tambayar ku a zagayen ku na maza.
Na'am.
Tambayar ku tana cewa Amru bin al-As lokacin da yake rubuta hadisin Annabi ya samu wata kalma da Annabi Muhammad wadda ya gaya masa. Me Annabi ya ce masa a wannan lokaci? Ka ji tambayar?
Ya samu nan ƙara maimaita min.
Tambayar tana cewa Amr bin al-As lokacin da yake rubuta hadisin Annabi, Annabi ya yi masa wasu kalamai.
Na'am.
Wane kalamai ne?
Gaskiya wannan question ɗin ya yi wannan ba wani a ɗan canza mu.
Ba a canzawa ai idan aka riga aka shigo, sai dai a je ga ta gaba. Tambaya ta gaba.
Ok to babu damuwa, sai dai a ji ni a gaban insha Allah rabbi.
Tambaya ta gaba tana cewa a cikin mata wace ce ta biyu wacce ta fara shahada? Sannan wace ce ta farko wacce ta fara shahada?
A cikin mata wace ce wadda ta fara shahada?
Kana da minti. Eh. Na.
Nana Fadimatu.
Na.
Ita ce ta farko.
Ta biyu fa?
Ta biyu kuma Nana Aisha.
Masha Allah. Ita ce amsar?
Na'am.
Mu je ga tambaya ta gaba wacce ita ce ta ƙarshe.
Mu je, mu je, mu je.
Na'am, kana tare da mu?
Na'am, ina tare da kai.
A cikin mata a jerin waɗanda suka fara musulunta mutum bakwai maza da mata, wace ce wannan macen a duniyar musulunci? Zan nanata tambayar: a duniyar musulunci jerin mutane bakwai na farko da suka fara musulunta akwai mace.
Na'am.
Wace ce wannan macen?
Ban magana. Gaskiya akramakallah tambayan nan ma sai dai in ce dai kawai Allah dai sa mu dace.
To Amina Allah, Malam Umar daga Port Harcourt, in kana tare da mu maybe ka iya jin amsar daga bakin wasu daga cikin 'yan uwa malamai da kuma ɗalibai da duka muke tare a cikin wannan shiri na shirin tambayoyin watan azumin Ramadan.
Na'am.
Mutum na biyu kenan da ba su kai ga amsa tambaya ba a zagayen maza na biyu. Wannan yana nuna cewar maza dama ɗaya suka rage ko suke da ita a zagayensu na ƙarshe. Yanzu za mu tafi ga zagayen mata na biyu a daidai wannan gaɓar. Amma kafin mu je ga ba su zagayen nasu, za mu miƙa wannan garaɓasar tambaya zuwa ga matan. Idan Allah ya ba wata nasara to shi kenan sai ta samu kyautarta. Bari mu je ga mace ta farko a cikin wannan garaɓasa. Shirin tambayoyin watan azumin Ramadan shiri ne da yake zuwa cikin kowane watan azumin Ramadan, tsallaken kwana ɗaya in an yi yau ba za a yi gobe ba sai jibi. Kuma shiri ne da mu muka shirya shi, mu muke gabatar da shi, kuma mu muke ɗaukar nauyin kyaututtukan da ake bayarwa. Kyautar ta kuɗi ce tunda mabambantan mutane daga mabambantan ƙasashe da jihohi da garuruwa suke shigowa. Duk wanda Allah ya ba nasara kai tsaye kafin a sauke shi akan live ko kan kujerarsa da ya ba da amsa, za a tura mai gudunmawarsa na kyauta da ya samu matuƙar ya ba da amsa daidai. Mu muka ɗauki nauyin wannan komai da komai ciki da waje, amma akwai gudunmawar malamai a gefe na irin amsoshi da tambayoyin da suke zaƙulo su cikin addini. Bari mu je ga bonus a zagayen mata. Assalamu alaikum, da wa muke tare daga ina?
Kuna tare da Mira Kano.
Malama Mira daga Kano, karanta suratul Fatiha, ga ki a cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan na wannan rana, karo na shida ko na bakwai wato.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Barakallahu fina fiki Malama Mira daga jihar Kano. Ga tambayar a cikin garaɓasar da kuke da ita. Amr bin al-As lokacin da yake rawaito hadisi ko yake rubuta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wata kalma da Annabi ya gaya mai ko wata magana da Annabi ya gaya mai, wace magana ce wannan? Kinan ji tambayar?
Eh, na ji. A lokacin da
Muna da minti 50, kina da minti 3.
Idan sabon annabi idan kai yana rubuta hadisi, annabi yana faɗa masa yana cewa ka tsaya a tsanake ka rubuta shi daidai da abin da na faɗa. Sannan kuma ka dinga kawo sahihi a cikin hadisan da Amr zai rubuta.
Na'am. Ita ce amsar?
Eh.
Tambaya ta gaba tana cewa a cikin mata wace mace ce ta farko kuma wacce ce ta biyu waɗanda suka yi shahada?
A cikin mata waɗanda suka fara yin shahada akwai Nana Khadija, matar manzon Allah, uwar gidansa. Sannan kuma na biyu akwai Sumayya, wacce aka yi mata azaba ita da ɗanta da mijinta. Mata biyun nan na sani.
Za a nanata miki tambayar: a cikin mata wace mace ce ta fara yin shahada kuma wace ce ta biyu wacce ta fara yin shahada? Amsar ake buƙata.
Sumayya ce ta fara yin shahada sai Nana Khadija.
Ita ce amsar?
Eh.
Za mu je ga tambaya ta uku.
Mhm.
Tambaya ta uku tana cewa a cikin jerin mutane bakwai maza da mata da suka musulunta ko kuma da musulunci ya fara zuwa hannunsu, akwai mace a ciki. Wace mace ce wannan?
Sumayya ce.
Wace Sumayya?
Sumayya ce wacce wannan, na manta sunan shi, wanda ya mata azaban nan daga sabida ta karɓi musulunci, daga ƙasanta zuwa samanta zuwa ƙwaƙwalwarta, wanda ya mata azaban nan, manta sunan shi, ita ce dai Sumayya ce ta fara karɓar musulunci a cikin mata.
In kin ce Sumayya, a ɗazu ma kin ambata sunan Sumayya amma baki bambance ba. Akwai jajirtattun mata wanda ba mace ɗaya ce mai suna Sumayya ba cikin matan musulunci tun a wancan lokacin. Suna haɗe da sunansu wato kin ga.
To Sumayyan ta gidan Ka gane wadda wacce ta kamar baiwa ce a ƙasan, na manta sunan shi, a ƙasan wanda take wa bauta har ta karɓi musulunci da ita da mijinta da ɗanta. Sumayya bin Amar ne ni ko something haka. To duk dai ita ce dai ta fara karɓar musulunci a cikin mata.
To madalla Malama Mira daga Kano, muna godiya da gudunmuwar ki ƙwarai cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan. A bonus ɗin mata bari mu ji ga ɗauko wata macen cikin bonus ɗin mata da aka ɗauko daga ɓangaren maza zuwa mata don ba su dama ko za a samu wacce za ta amsa. In ta samu amsawa cikin wannan bonus sai a ba ta wato kyautarta, in kuma bata samu amsawa ba sai a tafi zagayen mata. Assalamu alaikum, da wa muke tare daga ina?
Wa alaikum salam, kuna tare da Hasina.
Hasina daga ina?
Daga Kano.
Malama Hasina, cikin shirin fa, wato cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan, za ki karanta suratul Fatiha kai tsaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Barakallahu fina fiki Malama Hasina. Bonus ɗinku wanda ke ce mai amsawa ta ƙarshe, in kin amsa tambayar daidai ki ci gasar ki, in baki amsa ba kuma a tafi zagayen ku. Tambayar tana cewa Amr bin al-As lokacin da yake rubuta hadisin Annabi akwai abin da Annabi ya gaya masa. Wani abu ne? Kin ji tambayar?
Eh. Annabi ya ce
Muna da minti 55, kina da minti 3.
Ya ce, na rantse da wanda raina yake hannunsa, babu abin da yake fitowa daga bakina face gaskiya.
Na'am.
Ka ci gaba da rubuta hadisan.
Tambaya ta gaba ita ce amsar wannan ko kuma yana da gyara?
Ita ce.
Tambaya ta gaba tana cewa a cikin mata wace ce ta biyu wacce ta fara yin shahada, kuma wace ce ta farko wacce ta fara yin shahada?
Wadda ta fara yin shahada ita ce Sumayya bint Khayyat.
Wace Sumayya?
Sumayya bin Khayyat.
Muna tare da ke.
Ita ce ta farko. Sai kuma Khadijat bint Khuwailid.
Mhm. Ke muke sauraro.
Ita ce ta Ita ce ta biyu.
Ita ce amsar ko kuma
A lokacin da ake azabtar da mushrikai.
Ita ce amsar ko kuma kina da gyara?
Ita ce. Ta farko ita ce Khadija, ta biyu ita ce Sumayya.
Tambaya To ki tsaida amsa ƙwaya ɗaya, in ki tsaida amsa saboda minti 1 kike da shi.
Ta farko Khadija, ta biyu Sumayya.
Ita ce amsar?
Eh.
To za mu je ga tambaya ta gaba.
Eh.
Wane ko wace a cikin waɗanda musulunci ya fara shiga hannunsu mutum bakwai, wane ne, wato wace mace ce take cikin jerin mutum bakwan nan na farko?
Sumayya bin Kuyat ita ce mata ga Yasir bin Amir.
Na. Ita ce amsar?
Eh.
To Malama Hasina, kina da 'yan daƙiƙu har yanzu kafin faɗawar lokacinki. In kuma kin gama kai tsaye sai mu je gaba ki sakamako.
Na gama.
To muna godiya da wannan ƙoƙari naki, da fatan dai za ki kasance da mu cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan har zuwa ƙarshe don ganin yadda za ta kaya. Wannan ɓangaren bonus kenan daga ɓangaren maza da ba su kai ga amsa wannan tambayar ba, wanda kuma aka miƙa ta ga bonus ɓangaren mata. Bari mu je ga asalin zagayen matan don ji daga gare su a zagayensu na biyu kenan a cikin tambayar su. Idan sun samu nasara to. Bari mu ji ga mace ta farko a zagayensu na biyu, wanda shine zagaye na kusa da na ƙarshe, kamar yadda maza yanzu suka kammala zagayen kusa da na ƙarshe. Assalamu alaikum, da wa muke tare daga ina?
Wa alaikum salam, Ummi daga Borno.
Malama Ummi daga jihar Borno, karanta suratul Fatiha ga ki a cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan na wannan rana karo na bakwai.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Barakallahu fina wa fiki Malama Ummi. Za mu je ga tambayar ku. Kin shirya?
Na shirya.
Tambayar ku tana cewa akwai Amirul Mu'minina guda uku da musulunci yake da su.
Eh.
Ko kuma wato akwai Amirul Mu'minina da musulunci yake da shi sama da ɗaya zuwa wasu nambobi. Kin fahimta?
Ne na fahimta.
Yawwa, to a gaya mana nambobin nan nawa ne. Akwai Amirul Mu'minina da musulunci yake da su sama da ɗaya zuwa wasu nambobi. Nawa ne? Su nawa ne? Kina da minti 3, muna da ɗaya yanzu daidai.
Lambobinsu ne ko kuma sunayensu ne?
Eh, su nawa ne? Ai shine nambobin. Na'am.
Su uku ne.
Na'am.
Su uku ne.
To, uku ne?
Eh.
Ita ce amsar ko kina da gyara?
Ita ne amsar.
Ita ne amsar?
A'a. Na'am?
Ita ce amsar?
Eh, ita ne amsar.
Kuma kin ce a'a, tsaida magana ɗaya, kina cikin lokacinki.
Ita ne dai amsar guda ukun nan.
Na. To kawo mana sunan guda, tambaya ta gaba ki kawo sunan guda biyu tunda kin ce uku ne, kawo ko da biyu ne a ciki. Na.
Akwai Amir Mumin, akwai Umar, akwai Abubakar, akwai Usman.
Na. To, ukun da kika faɗa su kika kawo kenan.
Eh.
To, ita ce amsar ko kina da gyara?
Ita ce amsar.
Za mu je ga tambaya ta gaba wadda ita ce ta ƙarshe.
Ta.
Tambaya tana ta gaba tana cewa me ya bambanta su?
Me ya bambanta su?
Eh, me ya bambanta amirancin nasu?
Halayensu ne. Shi halayensu ne bambanta su.
Ita ce amsar?
Eh.
Muna matuƙar godiya sosai da gudunmuwarki Malama Ummi daga jihar Borno. Sannu da ƙoƙari cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan. Fatan ke za ki kasance da mu don jin amsar wannan tambayar. Don wannan lalle tana cikin amsar da ya kamata za mu ba da ita a wannan rana. To in kin kasance da mu za ki iya jin inda amsar take, amma bari mu je ga wato mace ta biyu tunda zagayen ku ne na biyu dama. Idan Allah ya ba ita macen ta biyu ta amsa, to in kuma bata amsa ba, maybe tambayar ta zama bonus ga ɓangaren maza. In kuma duk hakan bai samu ba, lalle za mu ba da wannan amsa. Salamu alaikum, da wa muke tare? Da wa muke tare daga ina?
Assalamu alaikum warahmatullah. Fatima Mahmud daga Kano.
Wa alaikum salam da Malama Fatima Mahmud daga Kano, bismillah karanta suratul Fatiha ga ki cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadana karo na bakwai. Bismillah.
To. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Barakallahu fina wa fiki malama wato Fatima kika ce ko?
Eh.
Ga wannan tambayar kai tsaye. Akwai Amirul Mu'minina da ake da su a musulunci daga namba ɗaya zuwa wasu nambobi.
To.
Su nawa ne? Namba nawa ne? Kina jin mu?
Eh, ina ji.
Menene amsar tambayar? Kina da minti 3, muna da minti 4 a nan.
Su biyu ne.
Ita ce amsar ko da gyara?
Su biyu ne.
Za mu je ga tambaya ta gaba. Tambaya ta gaba tana cewa kawo misalan guda biyun da kika ambata a cikinsu. Wa da waye guda biyun?
Akwai Abi Hafs, sannan kuma da akwai Umar bin Khattab.
To, ita ce amsar ko da gyara?
Na tsaya a nan.
Tambaya ta uku shine menene ya bambanta su su biyun? Menene ya bambanta amirancin nasu?
Kamar yaya? Ban gane ba.
Ai su ne amirai da kika faɗa. Amirul Mu'minin ko su aka yi tambaya tun farko. To me ya bambanta su?
Eh.
Kin ce akwai Abi Hafsin, akwai Umar bin Khattab. Me ya bambanta su? A Amira.
Zamaninsu. Ba su yi amirancin lokaci guda ba.
Na.
A nan na tsaya.
To muna godiya Malama Ummi daga jihar Kano da wannan kyakkyawar gudunmawa taki Fatima kai. Mun gode sosai, da fatan za ki kasance da mu don jin cikakkiyar wannan amsar da maybe fahimtar inda kika yi kuskure a ciki. Bari mu miƙa wannan tambayar zagayen maza na mata na biyu, su ma sun hamɓarar da ita. Bari mu miƙa wannan tambayar ga maza don ba su damar ta a matsayin bonus. Idan samu nasara to mata su ji inda suka yi kuskure, in kuma mazan ba su samu nasara ba sai mu tafi ga zagayen maza na ƙarshe. Salamu alaikum, da muke tare kai tsaye? To wannan kuma mun ɗauko shi kuma shi ma ya wato sauka da kansa domin ta nuna cewar sauka ɗin ya. Bari mu je ga mutum na farko a bonus ɗin mata da maza da suke da ita a daidai wannan gaɓar. Salamu alaikum, da muke tare daga ina? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Da wa muke tare? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Kuna tare da Abdullahi.
Za ka ɗan ɗaga murya, da wa muke tare daga ina?
Kuna tare da Abdullahi a Sokoto.
To Malam Abdullahi daga Sokoto, ga ka cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadan, za ka karanta suratul Fatiha. Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Barakallahu fina fika Malam Abdullahi, da fatan za a sake duba Kur'ani don sake sabunta suratul Fatiha. Garaɓasar ku ce daga ɓangaren mata aka dawo da ita gare ku. Bismillah, za mu je ga tambayar. Tambayar tana cewa akwai amirul mu'minina a musulunci sama da ɗaya zuwa wasu lambobi. Su su nawa ne?
Su biyar ne.
Ka ji tambayar?
Eh, na ji.
Kana da minti 3, muna da minti 8 a nan.
Su biyar ne.
Ita ce amsar ko da gyara?
Insha Allah.
To tambaya ta biyu tana cewa kawo guda biyu daga cikin misalansu, wa da waye biyu daga ciki haka?
Akwai Sayyidina Umar.
Hmm?
Akwai Sayyidina Umar.
Muna tare da kai.
Akwai Sayyidina Abubakar.
Na'am. Muna tare da kai. Su ne misalin, ita ce amsar ko kuma akwai gyara?
Akwai Sayyidina Usman.
To wanne ka ce? Ka ce Abubakar, ka ce Umar, ka ce Usman. Misalai biyu aka ce ka kawo daga cikinsu.
Misalai biyu. Akwai Sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Umar.
Ita ce amsar?
Ita ce amsar? To menene ya bambanta su? Tambaya ta uku ta ce menene ya bambanta su a amirancinsu? Na'am, kai muke saurare Abdullah.
Eh, abin da ya bambanta su ba su yi lokaci ɗaya ba.
Ita ce amsar?
Insha Allah.
Muna godiya Abdullah daga kamar Fatakwal kace ko daga ina?
Sokoto.
Daga Sokoto. Mun gode sosai da gudunmuwarka cikin shirin tambayoyin watan azumi. Amma akwai kuskure a cikin tambayoyin ko a cikin amsoshinka. Bari mu je ga mutum na gaba a wannan bonus ɗin ɓangaren maza. Idan Allah ya sa ya samu nasara to, in kuma akwai gyara sai mu. Salamu alaikum, da muke tare kai tsaye?
Wa alaikum salam, da Muhammad ne, barka dai.
To Malam Muhammad, daga ina kira?
Daga jihar Kano.
To Malam Muhammad daga jihar Kano, ga ka cikin shirin tambayoyin watan azumin Ramadana kashi na bakwai. Za ka karanta suratul Fatiha kai tsaye. Bismillah.
Ok. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Malam Ahmad kace ko daga Kano?
Muhammad, Muhammad.
To Malam Muhammad, ga garabasa da kuke da ita daga wajen mata da ba su amsa tambayar su ba. Tambayar tana cewa Amirin Mumini na sama da ɗaya ne zuwa wasu lambobi. Su nawa ne? Ka ji tambayar?
Amirul Muminina.
Ka ji tambayar?
A ban ji ba.
Amirul Muminina a musulunci sama da ɗaya ne zuwa wasu lambobi, zuwa wani adadi. Su adadinsu nawa ne? Ka ji tambayar?
Eh, na ji, su huɗu ne.
To bismillah, kana da minti 3, muna da minti 11. Na'am.
Ok, na farko shine Abubakar Siddiq.
A'a, su nawa ne?
Su huɗu ne.
Ita ce amsar ko da gyara?
Eh, ita ce amsar.
To, tambaya ta biyu tana cewa kawo misalan guda biyu daga ciki.
Misali?
Na'am, ka kawo wasu mutum biyu daga ciki ba?
Eh, akwai Abubakar Siddiq, akwai Umar bin Khattab.
Na'am.
Su biyu ne.
Ita ce amsar?
Eh.
To, na ƙarshe shine tambaya ta ƙarshe shine me ya bambanta su? Menene bambancin su?
Eh, bambanci shine Abubakar mutum ne mai gaskiya, shi kuma Umar mutum ne mai tsauran ra'ayi.
Na'am.
Eh, shi Abubakar Siddiq yana abin nan, yana bin abin da Annabi ya ce ƙarara, wanda yana kafa wasu hujjoji da hadisai shine. Shi kuma Umar kawai hukunci, domin a lokacinsa akwai wa'yanda ma ake bin su, ake shiga gidaje a tantance shin sun sha giya ko ba su sha ba, ana yi musu hukunci. Domin a wajen wasu rajamu ma an ɗan samu bambanci tsakanin Abubakar da kuma Umar. Su ne dai.
Na'am. Ita ce amsar?
Irin waɗannan, eh, su ne bambancinsu.
To muna godiya Malam Muhammad daga Kano da kyakkyawar wannan amsa da ka bayar, kuma muna taya ka murna da shigowa cikin shirin na tambayoyin watan azumin Ramadan. Dama kenan da aka ba wa ɓangaren maza a matsayin garaɓasa daga mata. Mata tambayar su ta biyu ce da ba su amsa ba. Aka ba wa mata, wato aka ba wa maza ita garaɓasa, su ma ba su kai ga amsa ba, kuma na yi alƙawarin wannan amsar daga ƙarshe yanzu za mu kai ga amsa ta kai tsaye. Don kusan kowa ya ji gurin da ya ɗan samu ɗan tasgaro matsala, wasu sun ɗauko hanya, wasu kuma sun sauka daga kan hanyar. A tambayar wannan amsar da tambayar shine tambayar cewa take Akwai Amirul Mu'minina, dan in zan iya tunawa a farkon tambayar mace ta farko da na ɗauko zan mata tambayar, har na samu suɓutar baki na ambata adadin, na ce Amirul Mu'minina guda uku ne, sai kuma na sauka na ce akwai Amirul Mu'minina wasu lambobi daga ɗaya zuwa sama. To amma maybe bata kula ba, wasu sun kula. Na san duk wanda ya ji mu sanda na fara karanta tambayar ga zagayen mata, na yi wannan suɓutar bakin. Da haka tambayar cewa take Amirul Mu'minina guda nawa ne? Sun fi ɗaya, daga ɗaya ne zuwa sama, me adadin su? Amsar ba wahalarwa, kawai su uku ne. Wani ya ce huɗu, kamar wanda ya sauka yanzu Muhammad ko Ahmad ne ya ce huɗu. To uku ne, duka mutane sun kuskure. Amirul Mu'minina uku ne. Shikenan amsar. Tambaya ta biyu, a kawo mutum biyu daga ciki. Wasu ce Umar, Usman, wasu ta ce Abi Hafsin sannan Umar. Haka dai suka bayar da misalai daban-daban, wanda kuma nan ma akwai kuskure. Misalan guda biyu shine ƙwarai akwai Umar a ciki. Umar shine Amirul Mu'minin na farko cikin sahabban Annabi. Na biyu shine Mujahid. Na ukun su ma to ni bari in ƙara tun da amsa zan bayar. Na ukun nasu shine Imamu Malik. Na farko sahabin Annabi ne, wato Umar bin Khattab. Na biyu shine Mujahid. Na uku shine Imamu Malik. Dukkaninsu Amirul Mu'minin ne. Kalmar Amirul Mu'minin tana nufin sarkin mu'minai. Ba wani dogon hayaniya ba ne, sarkin mu'minai. To sai tambaya ta uku aka ce menene abin da ya bambanta su? Tambaya ta uku cewa take menene wato abin da ya bambanta su? To shine kowa yake ba da iya fahimtarsa gwargwadon ilimi na abin da ya bambanta waɗannan amirai. Na sha tambaya menene abin da ya bambanta su cikin amirancin nasu. Abin da ya bambanta su shine shi Umar bin Khattab amirul mu'minin ne a cikin sahabbai. Dukkanin wani mumini ma shine amirinsa, amirul mu'minina, sahabin Annabi ne. Shi kuma wannan Mujahid na biyu, shi kuma amirul mu'minina ne fil Qur'an. Daga inda kowa daga inda ya samu sunansa, domin shi Sayyidina Umar sunan nasa da aka bashi amirul mu'minina ba ma Annabi ne ya bashi ba, wani ne daga cikin sahabban Annabin abokan zamansu shine ya laƙabta mai amirul mu'minina. Ta haka daga nan ya same ta. Na biyunsu Mujahid da na ambata, shi kuma amirul mu'minina ne fil Qur'an, saboda yanda yake riko da Alƙur'ani, ma'ana yanda ya ringa haddace Alƙur'ani. Mujahid kenan ya haddace shi, yake wato sauke shi kamar me za a ce, kamar wasa. A kalmar da zan ɗora shi za a fi fahimta yadda yake sauke Alƙur'ani kamar wasa. Sannan kowace aya ƙwaya ɗaya a cikin Alƙur'ani ya san ma'anarta. In ya san ta ya karanta ta sai an gaya masa ma'anarta. Shi yasa sai zama shakundum, shi ne ake kiransa da amirul mu'minin fil Qur'an. Shi kenan Mujahid. Sai Imamu Malik, shi kuma amirul mu'minin fil hadis. Shi kuma in dai hadisi ne to kowa rufe ƙofa yake. Na san kun fahimci me ake nufi da amirul mu'minin ne yanzu, ba ma sai na baku bayanin cewar shi a hadisi kaza ne ko kaza ba. Kankat kenan. Shi a hadisi shakundum ne. Akwai a shirinmu da ya gabata na shida har akwai tambayar da na yi a cikin mazhabobi, na ce mazhabobi nawa ake da ita. Akwai da yawa, amma akwai fitattu waɗanda ƙwaya huɗu ne su suka fi fita a tarihin musulunci da duniyar musulunci. Akwai mazhabar Imamu Shafi'iyya, Hambaliya, Hanafiya, Malikiya, su huɗun nan ne. To Malikiya ɗin ita ce ta Imamu Malik, shine jagoranta. Sai ita ce tambaya ina kawo muku wannan, wata tambaya ce fa da ta wuce wadda ba a amsa ta ba, yanzu kawai dalili yasa nake gaya muku. Sannan to wannan Imamu Malik shine jagoran wannan Malikiya ɗin. A tambayar waccan ta biyu da nake cewa to ɗaya daga cikin waɗannan jagororin wato mazhabobi akwai wata kalma da yake gaya wa ɗalibansa a lokacinsa a karan kansa, kalmar da kansa yake kuma ɗalibansa yake gaya wa a zamaninsa, shine yake ce musu a matsayinku na waɗanda kuke ɗaukan karatu ko muke tare da ku muke ba da ilimi, duk sanda kuka ji kalmata ko zancena ko bayanaina ya ci karo da ayar Allah ko ya ci karo da hadisin Annabi Muhammad, to ku yi wurgi da nawa kalama. Yawa na yi wannan tambayar na ce me ɗaya daga cikin mazhabobin nan yake cewa wa ɗalibansa, in ma ba a ba da amsa ba. To don haka shakundum ne shi Imamu Malik a ɓangaren hadisi. Wannan ita ce tambaya Ta uku kenan da nemi bambancin su uku. Wannan wato wa yake da wannan, afuwan, yanayi ne sai a hankali. Akwai wani da ya fuskanci tun shigowa cikin shirin ban ɗan jin daɗi sosai, amma dai saboda alƙawari ne ya sa shi yasa za ku ji ni sai a hankali. Amirul Mu'minin Sayyidina Umar cikin sahabbai, Mujahid fil Qur'an, Imam Malik fil hadis. Wannan ita ce tambayar. Na haka bari mu je ga zagayen ku maza. Wannan shine zagayen ku na ƙarshe, ya hayya qayyum. Wannan shine zagayen ku na ƙarshe, tambayar ku ta ƙarshe a cikin shirin na yau, wanda za mu je gaba ku tambayar ku. In kun ɗauka to shikenan, idan kuma ba ku ɗauka ba, batun wace ce ta fara musulunta yana ƙarƙashin tambayar da na yi na cewa tambaya ta kusan biyar kenan, wanda za mu zo kanta ita ma na yi alƙawarin zan amsa ta insha Allahu. Za mu wato ya mu shigo insha Allahu. Na bari mu je ga zagayen maza. Wannan zagayen ku ne na ƙarshe maza, in Allah ya sa kun samu nasara to, in kuma aka samu karkacewa shi ma wani abu ne daban. Bari mu je ga zagayen ku na ƙarshe. Salamu alaikum, da wa muke tare daga ina?
Ya ɗauko masa ba.
Na'am, da wa muke tare? Na'am, da wa muke tare daga ina?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Ana tare da Mubarak daga garin Adamawa State.